Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 6. Shekara nawa? 6. Ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekaru 9. Shekaru 9, amma tana cikin jerin masu kawo hadisai mutum bakwai nan, tana cikin jerin. Ita ce kaɗai mace da take jerin sahabbai masu kawo hadisai. Ta kawo hadisi 2,000 da wani abu. A ƙanƙanin shekaru ta zauna da Annabi shekara 8 kacal ta zauna da shi. Ke yanzu an tashe ki, Fatiha mai kyau ba ki iya ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shawara, ki ribaci rayuwarki kafin mutuwa ta zo, domin a mutuwa ba a aiki, in kin mutu aiki ya ƙare. Ki ribaci rayuwarki kafin mutuwa ta zo. An zo an ɗaga ki, ke Fatiha kirki ba ki iya ba. Sutura wanda zai ishe ki sallah har yanzu baki gane wanne sutura ne zai ishe ki sallah ba, wanne ne ba zai ishe ki ba, har yanzu ba baki gane ba. An zo tsayuwar sallah, an ce ki gyara, baki gyara ba. Ruku'u kin yi ba daidai ba, ce ki gyara, ce kada Allah ku ƙyale ni. Ba ta ma tsoron Allah. To idan baki ribaci rayuwarki ba sai yaushe? Abu na biyu shine lafiya kafin rashin lafiya. Kina da lafiya yanzu, kina da kafa biyu, kina da ido biyu. Wata ba za ta, wata kila ba mu sani ba, wata ba za ta gama rayuwa da idon guda biyu ba. Lokacin da kike da ido guda biyu, ke kika ɗauki idon kawai sai kallon batsa, abin da kike kallo kenan. Kafan ki inda kike yawo, duk inda ake baɗala nan kafan ki yake. Lokacin kina ji da lafiya, ke abin da zaki shine ki sa waƙa, duk inda fati yake a nan gurin kike zuwa dan biki. Duk wani maki da zai zo ya kiɗi, to kin fi kowa rashin kunya kina gaban shi, saboda kin fi kowa baya, kin fi kowa gaba. Zaki kaɗa gaban ki, zaki kaɗa bayan ki, abin da kika ga dama a gaban makaɗa. Ai ta miki spray, kin zo kenan jikin yana da lafiya na shakin, lokaci kaɗan in an ce ki ba za ki ba wallahi. To ina ribar rayuwar? Ribar rayuwar lafiyar ki, baki ribace lafiyar ki ta wurin bautar Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kina da lafiya, baki tashi da daddare ba, baki azumin nafila ba, baki dawwama karatun Alkur'ani ba, baki je islamiyya ba, kina da lafiya, baki nemi ilimin addini ba, baki nemi wani sana'a da zai amfana da ke ba, baki nemi yadda zaki taimake marayu marasa galihu ba. A ce yau ke ma kina da cikin sadaka da ke contributing a society ki, baki wannan ba. Duka baki wannan ba. Kin sake layi, kin bar abin da ya kamata ya amfane ki a rayuwa baki ba. To yaushe za ki samu ribar rayuwar? Rayuwa ta wuce miki ai. Sai kin zo kin tsufa ne tukun. Shi yasa wasu tsaffin za ki ga ko wasu tsaffin za ki ga su tsufa ne da su, amma wallahi za ki ga su lafiya. Ina tuna kakan mijina, shekarar ta 130 da wani abu ta rasu, amma wata ukun da ta rasu shine ta shiga koma, ta daina karatun Alkur'ani. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, a shekarar ta 100 da wani abu da na faɗa ko tana kallo da idanta. Ana zuwa gaban ta ɗaukan karatu a wannan tsufan, ta ci ribar rayuwa ko bata ci ba? Tsakar da Allah fi sabilillah, gashi yanzu ba ta nan ta rasu, amma gashi ana ba da misali da ita. Wata ko za ki zauna sai dai ta kutuntu kutuntu ba shar, sai dai ta me, ta kutuntu ba shar. Wata sai dai ashar, ta kutuntu ba ashar, haka za ta yi. Ki ganta ta yi fitsari a jiki, ta yi kaza, ta yi kaza. Wata ko za ki ganta tsohuwa ne amma a kame. Rayuwar da kika kina yaranta shi yake binki a girma, shi yake binki a girma. Ki ta maganganu marasa fasali. In an ce kufu alaika haza, Annabi ya ce mu kama harshen mu. Ki kama harshe, ba za ki kama harshe ba. Kin zubar kin farar. Duk inda ana ne har faɗa kike, ni wallahi ba ni da haƙuri. Ke in ba ki da haƙuri to ba ki tare da Allah. Duk wacce za ta ce ba ta da haƙuri to ki dubuta ki ajiye, ba ki da Allah. Ba ni na faɗa ba, Allah ne ya ce da kansa, inna Allah ma sabirin. Allah da kansa ya ce shi yana tare da masu haƙuri ne. Ke kuma kin buɗe baki kin ce ba ki da haƙuri, tunda ba ki da haƙuri ba ki tare da Allah, ba ki tare da Allah. In ba ki tare da Allah kin saka kin yi asara. Kina tare da wai da shedan kenan. Tunda ba ki da Allah, don shedan ne yake tunzura ki ki fushi ki rabu da Allah. Kina jin zaki iya dambe, ana taɓa ki, kishi ya ki da keta, ki dambe da miji, yara ki da kesu, makota ki da duk abin ya same ki ba za ki haƙuri ba, sai dai ki zubar da kanki da mutunci. Duniyar waya yanzu ki kan ɗauka ana raka da ɗinki, kin zubar da kimar ki da darajar ki. Ina amfanin rayuwa? Ina amfanin ba rai? Ya kamata mu gyara wannan. Sannan ya ce mutum ya ribaci samartakarsa kafin tsufa. Ki ribaci young age ɗinki a matsayinki na budurwa, ki ribaci rayuwarki. Lokacin ne shedan yake wasa da hankalinki, kina ji kin balaga, nonon ki na tsantsaye, za ki duk abin da kika dama. Ku ne.
Ya kamata suna zaune a kusa ai, ba a nesa ba. Mu je? A akwai mana, tunda ƙara ya dame mu kam, ƙara ya dame ka ai ba za ka iya, kuma ba za ku ji ba ai. Mun gane? Muna magana ki rabanci rayuwarki da kina ganin ki yanzu kina da lafiya. Muna ganewa? Kina ganin ki ke budurwa ce kyakkyawa, wani tsoho yana nan, ko shi minista, ko shi likita, ko shi wani abu, sai ki gan shi tsoho. Har ni abin da yake bani mamaki shine wai sanata na neman ki ko dan majalisa, shekararsa 50 da wani abu, 60, shekarar ki 18. Kai kin san yana nema ne ya tsotse ki ba lafiya ba. Kina ta barazana, ya zo ya faka mota a ƙofar gidanku, ya fito da kuɗi ya baki bunch, ya je ya lalata ki. Da za a zo shi yana nan tsoho ne a fama, ya je ya lalata ki. Ina ribar a wurin? Riba ce wannan? Ba fa auren ki zai yi ba. Yana da ƴaƴa irin wayannan da suka fi wannan. Suna zaune a wurin, ya ɗauke ki ƙanƙanuwa da ke, ba fa auren ki zai ba, balle ya ce eh aure ya bashi. Bai fa aure ki ba. Ba maganar aure fa tsakanin ku, ba fa maganar aure. Amma ki zo kin har barazana kike, ki fito ba kunya ba tsoron Allah. Ai sanatowa ce, eh sanatowa ne saurayi na ne. Ina kika ci ribar rayuwa? Ki ɗauki budurcin ki, ki kai shi gidan aure, mijin ki ya alfahari da ke, ya san ya aure wa ƴaƴansa uwa ta gari da za a yi alfahari da su. Ke ko kin je kin ɗauka kina bin shi yana shiga lungu lungu da ke. A jaki a mota yau kuna wannan ƙauyen, gobe a jaki a mota kuna wancan ƙauyen. Kun gane wannan? Ya kamata ki san wannan, ba wai ci gaba ba ne. Kina nan dai kin fara kyau, kin dan fara fari, idan kina fari sol. Kina ganin kina haɗa gaye kina tafiya, ki ɗauka ba za ki tsufa ba. Ko ni to da haka nake? Haka nake? Ke ma ɗin kin san ba haka kike, kuma rayuwa gaba take. Wata ran sai an zo bayan ki ma ba za ki iya ɗaga shi ba. Ana fama da rayuwa. To ki ribaci wannan rayuwar ƴan matancin ki. Rayuwar ƴan matancin ki nan ki ribace shi. Da za a zo kai wallahi ba a taɓa samun ta da wani abu ba. In kika ga ta fita a gidansu za ta je makaranta ne. Ko aika iyayenta ba su aikanta. Yarinya mai mutunci, yarinya mai kima. Tun daga duniya ana miki shaidan alkhairi. Kin ganta nan ba ta da faɗa, ba za ki taɓa ganin abokin faɗan ta ba wallahi. In kin je gidansu tana yi wa mamanta shara, tana musu aiki. Idan kika ganta nan, ina ma kika ji muryar ta ma, yaushe ma kina mata abu ta ce Allah baki abu, ana fitar da shaidan kirki. A makaranta ko ba za ki taɓa ganin ta da mugayen ƙawaye ba. In abin da aka aike ta nan take zuwa, kai wannan yarinya ta yi albarka. Ana taɗin ta haka ba ta samu jin aure, sai ki zo ta ce kai ni akwai wani ƙani na ko ɗana ya aure ta. Saboda kin kama mutuncin kanki. Ina ranar da za ta, in kina neman mai shaye-shaye a unguwa, to ga ta nan ita ne wannan. Ina ranar da za ce ta kwana a ɗakin saurayi nan, ta kwana a wancan, ta kwana a wancan. Ina ranar da za ce wani sanata ko ɗan majalisa ya ɗauke ki a mota ya tafi da ke Abuja ko ya fita da ke Turai? Ina ranar ta? Kin ci ribar rayuwa ko kin faɗi? Wannan aikin faɗi, faɗuwar rayuwa ne, ba ki ci gaba ba. Kin gane wannan? Sannan mutum ya ribaci arzikin da yake ci kafin talauci. Arziki idan kina da shi, ki duba ki gani. In Allah ya sa kina gona, ke mai gona ce, abincin gonan abin da zaki shine in ya kai nisabin zakka a cire masa zakka. Kina da gold, ki ji tsoron Allah, ki cire masa zakka in ya kai za a cire masa zakka. Kina da menene? Kina da dukiyar da ya kai a cire masa zakka, ki cire masa zakka. Ki yawaita sadaka, ki yawaita sadaka. Ki je ki nema ilimi, abin da zai amfana da ke. Ƴaƴa marayu da ba su da shi, ki ɗauki kuɗin ki ki bayar. Ana neman sutura ki ba su, ana neman marasa galihu ki bayar, ki cire kuɗin ki ki aikin Allah da shi. Wata ran a ganki kawai kin je prison, kin taimaka wayanda suke kwanciya a asibiti ba su da shi. Kar ki rena abin da kike da shi, duk abin da kike da shi ki je ki taimaka wa mutane, ki ta amfani da shi. Yanzu idan ina da 5,000 Ko 10,000 ko 20,000. Idan na ɗauka na baki da niyya kyakkyawa, idan na baki kika ɗauka, bai fi kwana ɗaya ba ki ce fa da shi 20,000 ya ƙare, amma ladan nawa zai ƙare? So wanda ka bayar shine naka. Kar ki ɗauka ki ce kina tara kuɗin adashe kullum, kuɗin adashe da zaki tara sai dai ki ta siyan kaya, kina siyan zani kawai, kina fama kina sawa, ke ne ankon su wannan, ke ne ankon su wancan. Mijinki yana zaune kusa da ke, yana cikin larura, dan baƙin hali ba za ki iya taimaka masa ba. An yi magana ki ce ba ka taimaka masa ba ne, gobe ya je ya ɓaro kishiya. Duk yadda kika yi, wallahi sai dai bai samu opportunity ba. Idan ba Allah kika sa a gaba, abu da yawa ba za ki ba. Shi yasa kullum ina wani addu'a: ya Allah, duk abin da na yi aikin alkhairi, Allah ka sa in manta shi. Allah ka taimake ni, duk aikin da zan yi na alkhairi, Allah ka taimake ni in manta shi. Mun gane wannan? Sannan sai mutum ya ribaci ranar lokacin da ya samu a rayuwa kafin abubuwa su tunkushe masa. Kina lokacin da kike budurwa misali, ko kin yi aure lokacin babu yara, haka ne ko ba yara, kina nan lokacin an ce ki je islamiyya ma, ki je ki nema abin da zai amfana da ke, ba za ki je ba. Lokacin da kika yara biyu, yara uku, yara huɗu, suna buƙatar ki more than the time. Wannan yasa yanzu ke baki ba wa ƴaƴanki lokacin da kike tashi kike yawo a garmoɗa a gari. Wannan yawon garmoɗan da kike a gari ba shi ne ake samun matsala ba. Muna ganewa? Yawon garmoɗan da kike shi ne ake samun matsala. Kin sake yaranki, kin je ke ne kin bar garin nan da ake ciki, wai kin tafi Saudiya, kin je wanke wanke da shara. Ki bar Najeriya ki je Saudiya wanke wanke da shara. Wa'annan ke kin san kin kashe yaranki a yau. Ki je ki ta wanke ma Laraba bango, ki ta wanke musu bango, ki ta shara, kina ɓuya, takardar zaman gari ma baki da shi, kullum a gudu, kullum a gudu kamar barewa. Ki ga mata yadda suke gudu a Saudiyan nan. Ki je ki tashi da mutuncin ki, wai ki je kina hotel, kina aiki a hotel. Ki dubi wannan. Lokacin da ya kamata ki natsu ki yi makaranta, ba ki natsu kin yi ba. Lokacin da ya kamata ki nemi abin da za ki nema ki rufa kanki asiri, ba ki nema ba. Sana'a ba sai ki fita ba. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, tana gidan ta yi business har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Business ne ya haɗa ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba fita take yi ta yi Dubai, ta yi London ba. Ba fita daga Maka a kai kayan ta Sham, a siyo na Sham a kawo maka su sayar. Maza ne suka yi mata, maza ne suka mata. Daga business ta haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ke ku ina kasuwar ƙauye, kowanne ki hau roka, ki hau pick up, kina jan dankali, maza na jan dankali. Zan ki wani ya yage a tura ki, baki da mutunci, baki da kima, saboda kin zuba da kanki da mutunci. Yara yara ba saboda baki da yarda kar wani ya ci daga gare ki, baki so a ci, sai kin je da kanki kasuwar ƙauye. Ki fito ki buɗe hotel kina sai da abinci, ko da namiji ya zo kina masa dariya, ki ci makeup, ki ci turare, kowa ya zo ki ta masa dariya kamar me. Ki tara ƴan mata zirara kina ajiye su a wurin, ki koya musu karuwanci. Tana zuwa, wanda ta fi iya magana, ta iya killace ido, ita ne za ta dinga ba wa maza abinci saboda su dinga zuwa shagon ku. Ai akwai yarinya wacce da wacce suna shagon kai, ita ni na son zuwa shan shagon saboda wannan yarinya in ka ga ta ai kyakkyawa ce. A kaza kaza, ka kalle ta kai kaza, ɗaya ba abokan sai kawo saboda akwai ƴan mata a shagon ki. Ke kina ganin kin tsira daga sharrin wannan abin da kika yi? Ya kamata mu gane wannan. Sai abu na biyu, ki kyautata rayuwarki. Na gaya mana ina maganar kyautata rayuwa. Ki kyautata rayuwarki, za ki samu ribar rayuwa. Matuƙar baki kyautata rayuwarki ba, to wallahi ba za ki ci ribar rayuwa ba. Sai abin da ya faru na uku shine ki nema neman ilimi. Ki zamanto mai neman ilimi a rayuwarki, ba mai zama ba. Ilimi kuma, idan na ce ilimi, banda ilimin addini, ilimin boko, ilimin rayuwa ita karan kanta ki nema. Akwai yarinyar da zaki ga ta haddace Qur'ani, ta gama Islamiyya, an kai ta aure, amma an kore ta saboda ba ta da human relation. Babu human relation. Yaran mu yanzu guda nawa ne muke zaune da su, an kai ki aure, a ɗiba ruwa ki kai wa, sai ki ga ta ɗauko ruwa a kofi tsirara ta kai wa baƙo. Ɗan tire da za a mutunta mutum, kofi mai kyau a ɗauka, sai ki ga an ɗauki ƙuda sun gama zama a kofi, sai ki ga an ɗauko ɗan tire da za ki ajiye ki sa kofi da ruwa a kai wa mutum. Baƙi sun zo su da iyayen mu, Allah ya saka musu da alkhairi, ba ilimin boko ne da su ba, amma kina zuwa, sannun ku da zuwa, maraba maraba, ɗebo ruwa ko sirki a kwanon shan nan ne, kwanon sha sabo da ma ajiye saboda baƙi ne, ko ba ka ba ne? A ɗauko sirkin nan a kawo mai sanyi, a shimfiɗa tabarma, kina jin kin sha hanya, kina zaune, sai kin sha tukunna kafin a fara gaisawa, sai kin sha tukunna. Amma yanzu don tsabaragen rowa da rashin sani ya kamata, kina zaune a gidan mata, sai kin nemi ruwa ki ba wa yaron ki kafin a ji la yi haƙuri na manta, saboda mu san darajar baki ba. Ilimin rayuwa babu. Mijinki ya tuba kaya a wurin, in kin san zaki sata kaya ne a cikin shine zaki ɗauka, wannan killace kayan ma ba ki sani ba gidanki.